Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi bikin shekaru 80 na ƙungiyar a Niamey. A daren ranar Juma'a 24 ga watan Oktoban shekara ta 2025, filin shaƙatawa na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Niamey ya ƙayatar da jama'a yayin da ake gudanar da wani biki na musamman da ya tara jakadu, jami'an gwamnati, ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan haɗin gwiwa na ci gaba. An gudanar da wannan liyafa mai cike da ƙayatarwa ne a ƙarƙashin taken UN80, shekaru 80 na himma don zaman lafiya, ci gaba da haɗin kai tsakanin al'umma. Bikin na da nufin tunawa da shekaru 80 da kafuwar Majalisar Ɗinkin Duniya tare da murnar shekaru 65 na dangantaka da haɗin kai tsakanin Nijar da Majalisar. A yayin taron, mahalarta sun yaba da irin gudunmuwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar wajen kula da zaman lafiya, tallafawa ci gaban tattalin arziki da goyon bayan ƙoƙarin jin daɗin jama'a a Nijar da duniya baki ɗaya. Wannan taro na alfarma ya kasance lokaci na musamman na nuna godiya da ƙarfafa zumunta tsakanin Nijar da abokan haɗin gwiwar ci gaba.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.